مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه. Ke zamanawa cikin wannan masallaci a irin wannan rana ta asubuci don tunatar da junanmu abinda ke gabanmu na addinin musulunci. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuka mu da wato fahimtar wannan littafin da kuma aiki da abin da ke cikin shi. Kamar dai da ku sani, wannan risala da ke ga hannunmu ita ce risala wadda ke zantawa kan aƙida ta magabata, wato sunan littafin Alwajizu fi aqidati salafus salih ahli sunnati wal jama'a, wanda littafi ne da aka rubuta shi bisa ga aƙida ta murna za ni samu karatu cikin lokaci, kuma sai aka tsaya sallah wani ƙauye nan, maimakon a iso ga inda ke da ruwa da komi da kuma a sallah nan, kuma aka tsaya can baya. Na ce to dai abinda dai ba naka ba sai abin nan. To shine dai abin da ya ƙara jan lokacin. Insha Allah mun tayi maraɗi ne wurin taro da ina tunanin Allah ya rada mu kuce mu taho cikin lokacin, haka dai Allah ya so. To idan ba ku manta ba, mun zanta kan siffofi guda 14 da malam ya yi ƙoƙarin tankaɗo daga cikin nassan Alkur'ani da na hadisi, wanda ke nuna mana halayen magabata. Mu ma mun kwatanta kamar yadda na faɗi, dan Allah ya ji kanmu ya haɗa mu da mu da suri ɗaya a cikin gidan aljanna. Ina kyauta zaton mun kai siffar ta 14 ko kuma mu ƙara da ta 14 shine ku duba. Ta 12 za mu tashi ko? Ni ma na ji kamar hakan. To siffa ta 12 cikin siffofi ko kuma a keɓance-keɓancen da aka halayen magabata yake a kai, hirsuhum alal jama'ati wal ulfati. Su magabata kullum suna son mutane su zamanto cikin jama'a, bar warewa. Don warewa daga cikin jama'a matsala ce, don da annabi ya yi nasi kan warewa, ya ce yana ya kawo wani misali yadda komin dolancin ka sai ka gane. Annabi yake cewa inna ma ya akulu zibu min al-ghanam al-qasiya, ya ce wai in naman daji ya zo cikin garke kamar kura ko kyalkeci, yana son ya kama ɗaya, muddin waɗannan busashen suna da gama wuri da haka, to sai dai ta kewayawa, ko zaki ne ko damusa ce, sai dai ta kewa, ba ta iya kama ko ɗaya inda suka tsaya tsaf wuri ɗaya haka. Inda za a kai sahe a ce cikin dare ya zo garken, inda ya wata bata ware ba. To amma in yayi ta yar barazana, yana turza ƙasa, yana tada ƙasa haka, yana ɗan wani haushin shi, to wani ta tsorata daga ce ta balle, habba ai da ta balle abinci ya samu. To annabi ya kawo cewa al'ummar musulmi in sun ka game wuri ɗaya suka zama guda, to ba yadda za a yi duk wani wanda ya karin su, wani makiyin su ya iya ainihin wato wulakantar da su. Amma in aka samu suka ware, to dalilin warewa wasu da harka ta lalace. Nan annabi ya kawo wannan don nuna ma al'ummar musulmi su zamanto abu ɗaya ne. To su magabatanmu da za mu yi koyi da su, su dama suna son don wannan haɗuwan wuri ɗaya a yi aiki tare a tashi tare, yana ɗaya daga cikin ni'imomin da Allah ya ma al'umma, wanda har Allah subhanahu wataala musamman mutanen Madina, da kahin manzon Allah je Madina sai aka same su tsakanin su Yahudu da yake cikin garin Madina wajen unguwa uku ke takwai da Yahudawa. Akwai Bani Nadir, wani ɗan ƙauye ne gab da cikin Madina. Akwai Bani Qainuqa, su 'yan cikin gari ne a cikin Madina. Har yanzu ma akwai wata kasuwa na ana cewa suqul Bani Qainuqa cikin Madina take. To wannan unguwar Yahudu ne duka. Akwai Bani Qurayza, su ma ɗan ƙauye ne daga Madina, amma duk yanzu lissahi ya game duka Madina ta haɗe wurin. To wannan Yahudawan sai suka hana ma Larabawa da ke cikin Madina wato zama lahiya. Su ne Bani wato Bani abin nan a Ausi da Kazaraji. Da Ausi da Kazaraji kabilu ne guda biyu na Larabawa, da asalinsu 'yan ƙasar Yaman ne. Allah ya nihe su da zaman garin Madina. Su ko dama Yahudu 'yan share zamana sun je Madina ne don fatan cewa annabin da suke karanta sufofin cikin littafi ya zamanto wato cikinsu za a same shi, tunda sun ga nan ne zai zamnawa. To amma da suka je, da yake Yahudu ɗan sharri ne, sai suka hana ma wannan kabila guda biyu wanda asalinsu 'yan gari guda ne.
Suka hana musu zamanawa lahiya. Sai wannan Bani Nadir suka ɗauki Ausu suka zamanto abokan kawance da su, su kuma ainihin Bani Kureza suka ɗauki Bani wato Khazraj, kabilan Khazraj abokan ƙawance. To sai suka haɗa su haɗa tsakanin kabilan guda biyu, suka haɗa su Larabawan suka yi ta haɗa tsakanin su, kuma kowa na ba kowa na shi ramcen kuɗi ma dan a yaƙin. To da manzon Allah ya je Madina a lokacin nan, su ɓangaren Larabawa ana hada-hadan da su yi gari su yi ma kansu shugaba, shine wato Ubay bin Salul, za su naɗa shi su ba shi shugaban su na kabilan duka biyu. Kawai sai Allah ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da suka musulun yana zuwa, sai Bani wato ita Khazraj da Ausi sai kowannen su suka musulunta. Yau sai su gani da naɗa wannan wanda suke ganin cewa su mai babba gare su, yau gama wanta hiya, sai suka watsar da wato Ibn Salul suka komo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To me nake so in faɗi? A bayan waɗanda suka shayi tsakanin su tsawon shekaru ana ta bugawa, to wata rana kuma sai wani Bayahudan ya kunna wata huta wadda kaɗan da wancan waɗan ya dawo. Sai Allah yake ce ma ya saukar da ayoyi cikin Alkur'ani wanda ke nuna ma musulmi, musamman wannan kabila guda biyu, Ausu da Kazaraji, irin nema da Allah ya musu ta haɗuwa ta maida su wuri ɗaya. Da shine yake cewa: wa zkuru ni'matallahi alaikum, ku waɗannan kabila Ausu da Kazaraji, ku tuno neman Allah da ya yi muku mana, wato iz kuntum a'da'an, sadada ku maƙiyan juna kuke. Iz kuntum a'da'an fa allafa baina qulubikum, Allah ya hada tsakanin zukatanku, zukatansu aka hada wuri ɗaya. Yace sai ga fa asbatum, kun waye gare, bi ni'matihi ikwanan, dalilin neman musuluncin nan, neman wannan manzo da aka kawo, sai neman wannan Alkurani, sai ga kun zama yan uwan juna. To a nan tunda Allah ke kwatanta musu, wato ya ce fa allafa baina qulubikum, Allah ya hada tsakanin zukatanku. To tun daga haka nan magabata suka gano amfanin haɗuwa wuri ɗaya, haɗin kai wani abu ne mai muhimmancin gaske. Don haka nan abin da malam ya hango ce yana daga cikin halayen magabatanmu, wato son su haɗa cikin jama'a kuma wato su zamanto masu ƙawanci, masu haɗe kan turi ɗaya. Wada'awatuhum ilaiha, kuma suna kira zuwa a zo a zama abu ɗaya. Wa hasun nasi alaiha, da kwadaitar da mutane kan zama abu ɗaya. Wato wa nabazuhum lil ikhtilaf wal furqa, da waci da suke yi da saɓani da rarrabuwa. Wa tahzirun nasi minha, kuma da yi ma mutane kaukau hannunka mai sanda daga rarrabuwa, dan rarrabuwa wato rauni ce, amma haɗuwa ƙarfi ne. Ina fatan wannan shine abin da magabata na jiya suke ta abin nan. Na san akwai alamar tambaya, wani ya ce me sanya kuma yanzu da musulmi suka rarraba haka? To da wannan haɗuwar da ake kira akai, ba abin da zai haɗa mutane sai abin da ya haɗa na jiya, kamar yadda Imam Maliki cewa lan yaslu akhir hadhihi al-umma illa bima saluha bi awwaliha. Wannan al'umma ba su zama nagari wato sai da irin abin da na farkon suka zama nagari. Da wannan na cewa yanzu in ka ɗauka da yadda ake so a haɗu a cikin musulunci, yanzu haɗa kai da masu aƙidan nan ta Inyasi, ai ka san da yawo ya kalli wannan abin da suke da sunan addini. Yaushe ne za a iya yarda yanzu a ce kai mutumin sunna har kai ka yarda da wannan raye-raye da wannan da a matsayin addini? Kaga ba to balantana ma aƙidun da suke ba shi wannan bawan Allah, abin da suke kudurcewa gare shi, har gani suke ma kamar shi wato ya ma sha bamban daga mutum, ya tashi ma daga mutum, ko ba haka ba? To abin da dai zai hada mutane su zamanto wuri ɗaya, kuma irin haɗin kan da magabatan ke so, shine haɗuwa cikin aƙida. Wannan shine gaskiyar magana. Bayan wannan, yana daga cikin abin na 13 da malam ya hango wajen bayyana mana halaye ko in ce aƙida ta magabata, annallaha azza wa jalla asamahum min takafiri ba'dihim ba'dan. Su magabatan na ƙwarai, Allah ya ba su kariya, ya tsare su da kafirta junansu. Su ba sa kafirta junansu. Haka nan da cewa wani kafiri ne, kaman wani kafiri ne, kalman kafircin nan dai irin wanda ake zubdawa haka, su Allah ya ruha musu asiri tsakaninsu, ba su yin haka nan. Dan sun san me cewa manzo Allah ya ce duk wanda ya ce ma wani ya kafir, duk wanda ya ce ma dan uwan shi kafiri, in bai zama kafirin ba, to kalman ba ta faɗuwa kasa ta koma gare shi. An fahimci wannan? Da haka matsala ce babba ka saki bakin ka ce ma wani kafiri ne, ya hattara. Wannan ba wurin da ake sakaci ba ne ba, duk da irin yadda za ka yi, ya hattara, kalman ba taka bace ba ta kafirta. To su dai magabatanmu wanda aka ce mai kwaikwaye su, Allah ya ruha musu asiri, ba sa kafirta junansu haka. Wannan shine. Amma yau za ka iske yanzu haka zaman da ake, in ba dan yanzu da Allah sa ana ta karatu ba, wani in ya ga mutumin sunna kawai ɗauka yake bai yahude ne.
Yahudawa ne, abin da ake cewa Yahudawa ne, kuɗi ake aiko musu da dai sauran abubuwa. Duk suna ɗaukan kai kana ganin kai musulmi ne wanda kana ganin cewa kana kan gaba cikin masu kwatanta bin hanyar annabi, wani yana nan yana kallon kai bai ne. To wanda ya kalle ka bai hude ne, batun musulunci baya kallon ka da riga ta musulunci, sai dai a tayi dan baya da zai da kai. To Allah ya shirya mu. To haka dai ne a magabatan mu suke, ba su kafirta junansu. Summa hum yahkumuna ala ghairihim bi ilmin wa adalin, ko da za su yi a yan za su hukunci kan waninsu, ko da ba musulmi ba ne, to za su yi hukuncin nan ta hanyar ilimi kuma ta hanyar adalci. Duk yadda ke gaba tsakaninsu ba za su mai sharri ba, su mai ƙazafi, su mai abin da ba wannan ba. Wannan magabatanmu na jiya da aka ce mu kwaikwaya haka nan suke. Kai ma yanzu sai ka zamanto cikin taitayinka, duk yadda kake adawa da wani, kakka yarda ka yi ba wani abin da ba bai yi ba ka yaba masa dan saboda wannan gaba da ke tsakanin. Kakka yi haka nan, ba siffar ku bace ba, siffar magabata na jiya adalci. Allah yana cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu. Kada gaba da wayansu mutane su ɗauke ku, ku kasa yin adalci, ku yi adalcin nan, huwa aqrabu littaqwa, shi adalci shine mahi kusa ga jin tsoron Allah. Komai yadda mutum baya kamnanka, ka dai san bai kamnanka, amma in wani abu ya faru inda yake da gaskiya, kakka sa wannan rashin kamnan, wani gaskiyan tabbatan mai da gaskiyan, ko ba shikenan ba. Wannan shine adalci. Ba mamaki tun daga nan ya gano kai mutumin kirki ne, wataƙila ma ya gano wannan abin da ke kan shi shine daidai, shi ma ya dawo daga kadawa da ƙiyayyan, yanzu ya komo tahiya tare da kai. Wannan Allah ramshe shi yasa ake ganin da rubuce-rubucen shi, duk wani malamin da ya wuce ko wani mutumin ƙwarai da sun kare magana kan sun ce rahimahullahu, Allah ya ramshe shi. In sahabi ne mai riga ta sahabi ce radiyallahu anhu, wannan Allah ya kara masa yarda. To wannan aqida Ahlus sunna ce, inda ta sha bamban da aqidan waɗanda ba su ba. Kaga yan Shi'a in suka zo wajen aqidan magabata, wajen magabata irin su Abubakar, maimakon ce radiyallahu anhu su tsinuwa suke yi. In suka zo wajen Umar, maimakon ce radiyallahu anhu sai su cine musu. In sun zo wajen su Aisha, Hafsa, sai suna cine musu. Kaga daga nan aqida ta sha bamban. Amma Ahlus sunna da na jiya da na yau, in sun zo ga waɗannan ta suke Allah ya kara musu yarda. Wa ta'awanuhum fi ma bainahum, kuma Ahlus sunna na jiyan wanda aka ce mu kwaikwaya suna taimaka ma junansu, suna taimakon juna, taimaki juna, kamar yadda hadisai da dama nan duk malam ya hango ayoyi da dama da hadisai da dama ke kan wannan. Annabi na cewa su almu'minun fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'adufihim, ya ce kamar sai daga jasad wahid idan takaminu udu tada'a lahu sa'ir jasad bisar wal humma. Annabi ya ce su mummunan na gaskiyan wanda aka sani, a yadda aka san su wajen kaunan juna kamar ganga jiki suke, wajen tausaya ma juna da kaunan juna kamar gangan jiki ɗaya. Idan wani sashe ya kamu da rashin lafiya kamar ciwon hannu, sai ya kira ya gayyaci sauran gangan jiki da masassara da rashin bacci. To haka nan su ma ahli sunna na jiya haka nan suke, wanda na yau ma haka nan ke ake so su yi. Shi ya sanya nan ya ce wa ta'awanuhum fi ma bainahum, da taimakon juna da take yi tsakanin su. Kuma dama Allah ne ya ce wa ta'awanu ala birri wat taqwa wa la ta'awanu ala ismi wal udwan. Allah ya ce ku rinka taimakon junan ku cikin abin da ɗayan shi bin Allah ne, duk abin da yin shi jin tsoron Allah ne, ku taimaka ma juna a gudanar da wannan, ku yi tarayya cikin lada baki ɗayan ku. Wa saddu ba'dihim li naqasi ba'din, su sashe na cike gurbin sashe, wato tawayar da wani yake da ita, in wani ya zo son yake cike wannan gurbin, ba ya rosa mai abin da ya yi ba. A'a, ya ka samu wani yayi nan yana da ɗan kuskure nan ba daidai ba, kai in ka zo sai ka zo ka ɗan gyara wannan kuskuren cikin hikima, ba ca za ka yi ba wani abin da yake ma ba daidai ba ne ba, ai ba yadda za a ce duka ba daidai ba ne. Inda ya daidan sai suna tabbatar da daidan, kuma inda ke da kuskuren sai su gyara cikin hikima. Wannan haka aka san mutanen Ahlus sunna wal jama'a na jiya da aka so na yau su kwaikwayo su cikin kowane lamari. Wala yuwaluna wala yu'aduna illa ala dini. Sannan Ahlus sunna cikin siffofin su ba sa yin tare da kowa ko su adawa da kowa sai saboda addini. In kaga suna tare da kai ba dan dukiyanka ba, ba dan matsayinka ba, ba dan kai wane ne ba, a'a, saboda addini dai ka kula da shi, su ma shine gaban su, to sai ku haɗa cikin wannan ayyukan na addini, ku yi ta aiki tare, kuna faɗuwa kuna tashi. To kuma yan ƙin mutum za su yi haka na jiyan, kuma haka karan kashe kasiyan ba su ƙin ka haka nan kawai. A'a, wani abu ne kake yi wanda Allah ba ya so, shi sanya suke kin abin, haka ke ganin ma kai kin suke ki. Amma duk da wannan inda kake yin mai kyan suna son ka, kuma nan inda kai mara kyan suna kin ka dalilin wannan abun mara kyau da Allah da kiyayya su da soyayya su saboda Allah suke yi. Ina fatan kuna gane. To wannan shine siffofin su na jiya, ma'aunin su addini ne. Kurkon ka da addini shine suke kallon ka, ba da kallon idanuwa na bisu kai ba.
Da ma'auni na shari'a suke kallon bayi. In sun kalli kai mutum ne na addini mai kula da addini, kuma su ma wannan ne gurin su, sai ku haɗe nan wurin. Idan aka samu wani abu ba daidai ba, to sai su riƙa kin wannan abin wanda ba daidai ba, kuma suna nuna maka wannan abin kuskure ne, bai kamata ba. Kenan wannan za su kika wannan ɓangaren dan wannan, kuma nan za su soka dan wannan. Wannan shine adalci da aka sani ga mutanen sunna. A wannan kenan. A wa bil jumla, malam ya kare ya ce to a dunkule dai, in an ce ayi magana kan siffofin magabata na jiya, kamar dai ka ce karanto Alkur'ani ma baki ɗaya, ko ba haka ba? Dan siffofin magabata suna kwaikwayon annabi ne. Shi ko manzo Allah, an tambaye babu Aisha, aka ce mata, "Aisha, wai me halayen manzo Allah?" Ta ce ma mai tambaya, "Yau ka karanta Qur'ani ba halan?" Ta ce, "Eh, na karanta." Ta ce, "Ai manzo Allah fa inna kulkul Qur'an." Ta ce ɗabi'un manzo Allah Qur'ani duka, duk abin da Qur'ani ya ce na ƙwarai ne, manzo Allah shi ya riga sanin shi, kuma shi ya riga aikata shi. Kuma duk abin da Qur'ani ya ce tir da shi, manzo Allah ya riga kowa sanin shi, kuma ya yi kowa gudun shi. To da haka in kana son ka san ɗabi'un manzo Allah, ta ce Qur'ani ne. In ka karanta Qur'ani, duk abin ƙwarai na Qur'ani wani abu ne wanda amfanin shi a duniya da lahira. Duk wanda Allah ya arzuka cikin mutanen da kyakkyawan hali, to Allah ya mai arewa ya arzuka bi amwalikum walakin yasauhum husnul akhlaqikum. Da ahun da kyauta ba ku iya gama mutane, amma da kyakkyawan hali ka iya tare da kowa. Yace to ku yi ƙoƙari kyakkyawan halayenku su gamsar da kowa, wato amma dai da rarraba ba ku iya gama mutane. To an ji baka da dukiyar da zaka badawa, amma ai kana da kyakkyawan halin da zaka iya tare da kowa ya ji daɗin zama da kai. Wannan shine abin da aka so, don haka yake da lada ƙwarar gaske a cikin ma'auni, kamar yadda annabi ya ta faɗi wuri da yawa. Wa ahrusuhum ala zakati anfusihim, wato bidatin lahi ta'ala, kuma su ne suka yi kowa kwaɗan son su tsarke kawunan su ta hanyar ma Allah biyayya. Duk abin da ya zamanto na ƙwarai ne, za ga suna ta ƙoƙarin yin shi don tsarke rayukansu ta hanyar yi ma Allah biyayya. Don tsarke rai ana yin shi ne ta hanyar ma Allah biyayya. Wa ausahum ufkan, kuma suna da faɗin sarari, ba sa macewa haka su kira uwa su zamanto ba kan wallasa ba. Ba ka zama mutumin sunna har a riƙa shakkun zama tare da kai. A'a, wannan ba ɗabi'an ka bace ba. Shi ahli sunna yana da kyakkyawan halayen da kowa mana jin daɗin zama da shi. Ina fatan kuna gane. Don haka idan har mutum na ganin cewa kasa ana samu har cikin mutanen sunna wani ya ce, "A ni wallahi, ni wallahi wannan renin ba ɗaukaci ni." In mutum ya ce mini cas ko menene, sai na ce mishi, a wannan ba ɗabi'a ka bace. Shi ahli sunna, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya siffanta cikin Alkur'ani cewa yayi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walladina ma wa shidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum. Shi dai manzo Allah Annabi Muhammad da yake Allah ne, amma na tare da shi sahabbai kenan, a su masu tsanani ne, ba su da daɗi amma bisa kafirai, amma kuma a gehen su ruhama bainahum, masu tausayin juna ne tsakanin su. To amma sai ka samu musulmi wai tsakanin shi da musulmi har yana cewa, "Wallahi ni wannan abin, ni inda ni ne ma shi, ni wallahi ba ni da daɗi ma." Kana shi da kanshi wai ba da daɗi. Na ga wanda ke cewa, "Wallahi wani ya tara da ni ma tsoron kaina nake yi." Wai ai hatara da shi, shi kanshi ma tsoron kanshi yake yi, dan tabbata tsaba suna taushin hali aka san shi da shi. In an maka abu ka yahe, sai ka ce mutum ne, mutum ma ya daddage ma Allah lahi, balantana ma ni wanda ya ma daddage ma Allah lahi, inda ba ama wani lahi ai gane nake da shi kenan, Allah da ya huce a mai lahi ko. To amma duk wanda aka ce ya zo ya daga hannun shi yanzu shi bai ma Allah lahi, ya zo ya daga hannun shi, akwai mutumin kowa yake ma Allah lahi, Allah na kau da kai, to shi ma ya zamanto mai kau da kai ne. Wannan shine siffofin Ahlus sunna. Wa ba'duhum nazaran, kuma suna da dogon tunani, dogon hange. Idan kana da aƙida ta sunna, ba kowane abu za ka ya matsawa ɗaya rana. A kalle mai hangen gaba, in ji Hausa suka ce baya wulakanci, haka ne? Mai hangen gaba baya wulakanci, tunda yanzu wani lokacin sai mutum ya hau sama ya yi wulakanci, ya yi wulakanci na kin kare, to kuma gobe sai wata buƙata ta girmo mashi, kuma wannan buƙata za ta girmo mashi, waɗannan da ya wulaƙanta ta hanyar su ne za a nemi abin, kuma ta hanyar su in aka bi za a samu mahita. Shi kuma ya riga ya wulaƙanta, ya yi ciya, kaga sai ka gani ba ya iya komawa ko. Amma da ya ɗaga ya tafi a hankali, to kuma haka nan sai ya zo cikin sauƙi, sai ya nemi wannan ɗan gudunmuwar da yake so a taimaka, sai ga an taimaka, tun da dama shi ma bai zazafa ba, ko ba haka ba? To amma in ya wulaƙanta ya yi ciya, to ya ɓata hanya. Ko ana ba a ma ce ma ba a bashi ba, wataƙila ma inda zai zo duk da wulakancin da za a bashi.
To amma tun da ya wulakanci shi da kanshi sai ya bar inuwa. Hausa na cewa wanda ya kashi cikin inuwa sai ya bar inuwa, haka nan ne ko? To dai Allah sa mu gane. Wannan dai halayen mutanen ƙwarai na magabatanmu ne ake zantawa, Allah ba mu ikon kwatantawa. Wa arhabuhum wato bil khilafi sadaran, sun yi kowa faɗin ƙirji wajen saɓani. In an samu saɓani tsakanin juna, wannan sabanin ba ya sanyawa duk su bata da juna, bata wadda ba a gyara ta. Wa alamuhum bi adab wal jama'a, cikin fahimta ta Ahlus sunna wal jama'a shine annaha al firqatu allati wa'adaha an-nabi sallallahu alaihi wasallam bin najati. Su Ahlus sunna su ne jama'an nan wadda annabi ya musu alƙawarin cewa za su samu tsira min bainal. Wa madaru hadha alwasafi, dai makewaye wannan sufa da ake ambata ma ahli sunna ta tsaya ne a lattiba sunnati, kan bin sunna. Duka dai ba kyawun halittar mutanen ba ne, a'a, ya tsaya bisa biye su daga sunna. Wa muwafaqatihi maka, to yana da wani ɗabi'u daga cikin ɗabi'un mutane na ƙwarai magabata da ake fatan in Allah ya yarda wanda ya kwaikwaye shi ma je inda suka je gidan aljanna kenan. Wa bi hadha, mala ce to saboda wannan la yakhruju ta'rifu ahli sunnati wal jama'ati an ta'rifu salaf. Da haka daga wannan ne in za ka yi ta'rifin ahli sunna wal jama'a to bai hita ba daga ta'rifin ahli, wato ta'rifin salaf. Da salafus salihi da ahli sunna wal jama'a ba ɗaya ne, kawai ibara ce ba ɗaya ba. In aka ce wani salafiyun ne to kakka tsaya wata wanda ke bin sunna annabi ne sau da kafa. Idan aka ce wani ahlus sunna ne wal jama'a, kakka tsaya wata shine salafiyun dan yana bin hanyar annabi Muhammad da sahabbai da magabata. An fahimci wannan ko? Yau wani abu ne gashi nan wanda kullum malamai na ta son su gamsar da mutane su gane, sai dai abin na da wahala sai wanda Allah sa ya gano. Abin da ke bani mamaki, su kafirai a duniya, kafirai sun san ko su wane ne yau ke tahiya bisa musulunci na gaskiya. Shi ya sanya tsakaninsu da su kullum suke ta ƙoƙarin tillakal yadda za su yi wannan tahiya ta ahlus sunna ta tahi daidai, ba su buƙata haka nan. Sun san akwai wanda suke bin musuluncin irin yadda yake tun jiya har yau ma. Ko yau ma zaman da ake cikin duniya akwai ahlus sunnan da ke tahiya bisa tsarin musulunci yadda yake. Muna roƙon Allah ya sanya mu daga cikin waɗannan mutane. A wannan kenan. Sai yake cewa wa qad arafna anna salafa, mun riga mun san cewa magabata hum sune al'amiluna bil kitabi, masu aiki da alqur'ani, almutamassikuna bi sunna, masu riko da sunna. Izan kenan yayin nan fa salafu hum ahlus sunna, kenan salafawa sune ahlus sunna alladhina anahum annabi sallallahu wanda manzo Allah ke ne cikin wancan bayani da yayin. Wa ahlus sunnati hum salaf, kuma dai kamar da nawadi ahlus sunna kuma su dai ne salafus salihin. Wa man sara ala najim, da duk wanda ya bi bisa hanyar su, ko ma ya ce shi ahlus sunna ne ko ma bai ce ba, ba dai yana tahiya bisa ga alkur'ani da sunna ba, kan ma ya wadi, kuma kan wanda ya san ma shi ahlus sunna ne, in Allah ya ahlus sunna ne. Amma in ka ce kai kaiwa ahlus sunna ne kai, har ma ana ce kai ahlus sunna ne, ga wata sunnan nan ka iya kai ta kuma ka kiyinta, to a wannan sunna kai dai ba ahlus sunna ba ne. An gano wannan abin ga yanan yin sunna ne, amma kai ba ka yin shi, to nan cikin wannan sunnan baka cikin wannan ahalin wannan sunnan. An fahimci wannan? Amma dai a jumlatan kai ahalin sunna ne. Amma akwai sunnar da duk sunnar da baka yi aiki da ita ba, ko da ka yarda da baka yi ta aiki da ita ba, a ce maka ahalin sunna wannan ne dan baka aikata ta ba. Su magabata na jiya su da aiki ne, duk abin da ya zamanto an ce a yi shi aikata shi suke yi, shi ya sanya ma suka samu dama haddace mana wannan sunna. To a taƙaice dai a dunkule, duk mai aƙida ta sunna a ya ce mai ahlus sunna ne, amma akwai sunnoni da dama da ya kamata ka yi ba kai, to kuma saboda adalci na Allah ba a yi wa ce kai ka ƙi yin wannan aikin, shi wancan yana yi. Ahlus sunna ne a wasu fagage, ko kuma aqidan da ka yarda da wannan abin gaskiya ne, a aqidan ka ahlus sunna ne, amma wajen aiki nan dai kai da wancan an sha bambam. To mu dawo dai yake cewa wa hadha huwa al-ma'ana al-akhassu li ahli sunna. Wannan shine ma'ana mai keɓancewa ga mutanen sunna wal ahli sunna wal jama'a. Fa yakhruju min hadha al-ma'ana, ya hita daga cikin wannan ma'anan kullu dawa'ifil mubtadi'a, duk wasu waɗanda ƙungiyoyi na yan bid'a sun hita daga nan. Wa ahlul ahwa'i, da ma'abuta san zuciya su ma sun hita daga nan, kaman suwa? Kal kawariji, kaman kawarijawa. Kuna ji ana ta waɗin kawariji kawariji. Yana da kyau wallahi yan uwa mutane su riƙa sanin suwaye kawariji. Wannan dai jama'a an yi ta kusan a ce sun huce, sai dai kaɗan ba mamaki ana cewa a cikin Algeria akwai wasu jama'a masu irin wannan aƙida ta kawarijawa. Amma su kawarijawa An huce da butunsu. A wannan aƙida kusan an share ta, babu ita ga yanzu, amma ana danganta ta ga wasu mutane haka. Me ake ce ma kawarijanci? Kawarijawa dai asalin abin yadda ya faru, kalman kawarijawa ma bari mu haɗe ta ko ba shi kenan ba. A lokacin da harkan siyasa cikin harkan addini ta shigo, su kawarijawa dai lokacin da aka samu tahiya tsakanin wato magabatanmu, kun san an samu ɗan ta harkan wato yunƙuri bisa ga ɓangaren siyasa, kowa na ganin yadda yake tahiya shine daidai tsakanin su Mu'awiya da su Ali, ko ba haka ba? Amma kowannen su yana ganin hakan shine daidai, ba dan sun sauka ba kan abin da manzo Allah ya karanta da su, harka ce ta jagoranci. To shikenan, inda abin har ya kai dai abin da ya kai, to ana tahiya haka aka sabawa da ta kai kamar yadda littattafan tarihi suka nuna, har ma an kai ga bubbugawa tsakanin juna. To sai aka rabu biyu, ɓangaren Ali na da nashi jama'a, ɓangaren su Mu'awiya na da nasu jama'a. To sai ya zamanto su kawarij yan ɓangaren Ali, wata rana an samu tahiya ba daidai ba, sai ɓangaren wannan can suka nemi cewa ya kamata a zamana a yi a dai sulhunta juna, ko ba haka ba, a daina wannan abubuwan. Suka yi tunanin cewa ya kamata, suka kawo har suka daga alkur'ani cewa ya kamata yanzu a komo ga alkur'ani. To amma to suke daga alkur'ani suke ce a koma ga alkur'ani, Ali ya san wani abu ne yake nan baya, ba manuwarsu ba a koma ga alkur'ani. Sai Ali ya ce musu a'a, wannan ɗan qur'ani suka yi ba gaskiya ba ne, ba shi ba ne manuwarsu. Kalmatul haqqi radu bil batil, haka Ali ke cewa wannan kalma ce ta gaskiya suke nihi, amma dai kehinta kalkashin ta ko ta banna nan. To su daga mabiyan Ali sai suka ce a ta kaka ne za a ce sun daga Qur'ani sun ce a koma ga alkur'ani, a ce ba a koma ga alkur'ani. A wannan in haka nan ne su ma har shi alin shi ma sun janye sun bar shi. Kawai sai suka janye daga bayan Ali wata gurbi daga cikin mabiyan shi. To waɗannan mabiyan da suka janye daga bayan Ali, to shikenan an yi a dawo da su. Abdullahi bin Abbas ya yi tukuru ya ga ya maido su bisa hanya, ya zauna ya yi munazara da waɗansu, Allah ya taimaka waɗansu dama sun dawo suka riƙe. To wanda suka riƙe sun janye daga bayan Ali, wai ya ƙi ra'ayi takimi da Alkur'ani, sai dai a sa wasu mutane su zamanto su ne za su yi hukunci tsakanin mutane. To daga nan sai kalmar kawari, tunda kawari kharaju an dati Ali, sun hita daga ma Ali biyayya, shi yasa ake ce musu kawarij. Ana ce musu haruriya, haruriyu na wato sun koma wani dan kawai da ake ce ma hayara, wato hura. To wannan kauyen da suke koma sai ake ce musu wato yan wannan, wato mabiyan, wato an ke kiranta da wannan suna, amma sunan suka yi fice kan shi ne kawarijawa. To da suka tashi sai suka nada shugaba tsakaninsu, tunda sun janye daga bayan jagoranci Ali, sai suka nada shugaba tsakaninsu. To me ke aƙida? Sai suka ce kawai ba kai karatun da yana da yawa, an muka ce mu tafi bisa ga bayanin aƙida su, aƙida su duk wanda ya laihi da gangan ya san laihi ne, duk wanda ya laihi na daga wannan shine suka yi fice da kanshi. Duk wanda ya aikata abu musamman menene za na fara matsuwa da shi, wanda cikin mutane gashi na ana ta yi da gangan abubuwa da dama. Mu ɗauki wannan yar gida wadda ba mu ɗauka hamukin nan mamlaki ta kan kuma yi da mutane, yi da mutane laihi ne ko ba laihi ba ne? Kun yi shiru ko dan ya gama gari, dan abin ya gama gari. To yi da mutane laihi ne saboda mi? Saboda aya ke da kwai ta kuru-kuru ga ta nan suratul hujurat, wala ya ga tabbadukum ba da ba Allah bai wadaka kar sashen ku ya riƙa yi da sashe, alhali dukan ku musulmai ne, kuna cin juna man juna, kar ku yi haka nan. Ya mutane ne masu tsoron yin ƙarya ko ba gaskiya ba, kamar yadda malaman hadisi suka ce, kaga cikin hanyar ɗaukan hadisi akwai ƙa'idodin da suke sa ba a ɗauka hadisin mutum, amma in aka ce mutum na da aƙida ma ta kawarijanci, suka ce ba a ƙin ɗauka hadisin shi saboda su ba sa yin ƙarya da gangan, ba su yin ƙarya saboda su wurin yin ƙaryan kafirci ne. Ina fatan kuna gane. To ala kulli halin dai ana nan wannan aƙida ta su ta yaɗu har suka kai tsakanin da musulmi, suna yaƙan musulmai, suka kama su kashe alin shi kan shi, kuma da haka suka yi ta ƙoƙarin hatta shi Mu'awiya ma sun ɗauki matakin kashe shi, Allah bai ba sa'a ba, alin da shi suka kashe. Ina fatan kuna gane. Kuma suka janye daga yi mishi biyayya. To don haka a yau sai ake ganin wanda suka ma shugabanni rashin da'a, suka ƙima shugabanni biyayya, to ana ce musu kawarijawa. To gaskiya wannan magana dai tana da buƙatan a ɗan duba, ko ba haka ba? Yi ma irin waɗannan masu ma shugabanni tawaye da makamantan shi ba a ba su kalman kawarijawa. Irin faruwa abin da ke faruwa a yaukin shaki ganin kamar sun da ke faruwa cikin rayuwar mutane wanda take haifar da waɗansu suke ɓallewa ma daga musu biyayya, ko ba haka ba? Waɗansu suna ɓallewa ne don harkar shugabanci, wasu na ɓallewa saboda abubuwa dai ga sunan daban-daban wanda suke haifar da tawayen, ko ba shi kenan ba? Amma kalmar kawarijanci wannan, ina iya cewa jiya Ta yi aiki, ta sun yi aiki, amma ta kusan taɓa ce, tunda abubuwan da ke wakana na yanzu in an samu sun yi tawaye ka iske ma saboda wasu harkar duniya ce, abubuwa ne na duniya ma suke nema cikin sha'anin, ka iske ma ba dan saboda addinin ba ne ba. To wannan shine, mu dawo mu ci gaba da ainihin da lokacin. Bayan wannan yake cewa yawwa, ya ce to da wancan siffofi da malam ya ambata, daga nan ne suka sha bamban da su da sauran 'yan mibda, sauran wato ma'ana kullu tawa'ifil mubtadi'a, duk wasu ƙungiyoyi na 'yan biɗa, wato su kawarijin suna ciki, wato ahlul awai ma abuta san rai na ciki. Sai malam ya kawo cikin da jahamiyawa, mutanen wato masu bin wannan mai wannan sunan Jahamu. Wannan shi ma wani mutum ne da ya shigo da wata banna ƙwaran gaske, Jaham bin Sufwan ya hito da banna ƙwaran gaske. Na sha bayyana muku cikin bannonin da wannan mutum ya yaba Alkur'ani wata irin fasara wadda ba a taɓa samun wani magabaci da ya ba wannan Qur'ani wannan fasara ba. Aka yi ta ƙoƙarin a gamsar da shi ya gano gaskiyar maganan, ya ƙi yarda, ya mallake kan yadda shi ya fahimta. Wanda ƙarshe dai shugaban da ke wannan lokacin ya yanke shi ranar Idi, aka kai shi aka yi layya da shi, aka yanke shi don kowa nan gaba wani shege ma ya ƙara irin wannan. Ina fatan kuna gane. A yan yanzu ne sai a kama shugaban a ce ya yanke shi dan ya huɗu ra'ayin bakin shi, kuma yanzu kuma duniya an ba da yancin hudun albarkacin baki, dan me za a shiga haƙƙin sai yan duwa da lamce an shiga haƙƙin shi, ko ba haka ba? Saboda ya yi amfani da ra'ayin, wato ya faɗi ra'ayin da yake ganin haka nan ne. Tunda yanzu ana cikin lokacin da aka ba kowa dama, wato horetu tabir, kowa ya faɗi abin da ya ga ya dace ya faɗi, kuma ya aiki da ra'ayin shi da ƙudurin shi. To wannan kenan, shi wancan lokacin yanka shi ma aka yi a dan gobe ne ya kara. Haka nan wal kadariya, su ma kadariyawa, ba yana faɗa maka yan kadariya ba, waɗannan albarka, waɗannan su matsalar su tana da sauƙi ga waɗancan na farko. Kadariya su ne wanda suka musanta kaddara, imani da kaddara ne ba su yarda da shi ba, shi yasa ake ce musu yan kadariya a wancan lokacin. Su ba su yi imani da cewa wannan rukuni na imani guda shida, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairi wa sharri, suka ce ba wata kaddara, in kaga ka faɗa cikin matsala kai ka ja. Kuna kallo, ba wani kaddarawa kawai a ce wai Allah ne ya kaddara, kai ka ja. Kuma har da ayoyi suke jawowa fa, sai ta jawo ayoyi suna zubawa cewa kai ka ja, ba wani kaddara. Suka kore kaddara ma daga cikin rayuwar mutane, alhali kaddara Allah ta'ala ce inna kullu shay'in khalaqnahu bi qadar, komai mun halice shi da kaddarawa, haka Allah ya ce. Kuma bayan wannan ga manzo Allah ya ambata rukuni na shidda cikin rukunin imani, an tu'mina bil qadari khairi wa sharri, kamar yadda ya ba ainihin mala'ika Jibril amsa. To amma su wannan rukunin ne ba su yarda da shi, shi ya sanya da aka faɗa ma Abdullahi bin Umar cewa ka ce ma yake faɗa mashi wani mutum ya ce mashi wajen wasu mutane nan sun hito wai ba su imani kadara ba, ya ce ka ce wannan mutanen wato da ɗayan zai ciyar da dina da ta kai docin odo, Allah ba zai karɓar ta ba wannan ciyarwar da suka yi duka baki ɗaya sai sun koma sun imani da kadara. Kuma ni Ibn Umar ni na barranta da gare su. Ina fatan kuna gane. To wannan su ne kaddara, wato manaki ce ma yan kadariya kin, ba waɗannan ba masu bugun bandiri mabiya Abdulkadir Jailani, su ma dai da nasu ɓannan, tunda Abdulkadir Jailani dai kowa sani salafiyun ne, ahlus sunna ne, ba shi yasa a yi ba, sharri ne na mabiya suka kai shi matsayin da har suka kai suka bashi matsayi irin na Allah, wasu suka bashi matsayi saman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda suka ɗauke shi waliyi ne, kuma waliyin ma da ya sha bamban da sauran waliyai. In ɗauke nan cikin Hausa da muka taga zo, wanda uwayenmu mata lokacin in suna wato wani abin da suke ce ma, me suke ce mishi, in an yi wata sauka ana waƙe na kamar na addini ne, sai ana waƙa Abdulkadir Jailani, caki Abdulkadir Jailani, haka uwayen ke faɗi. Wato sai su in suka karanto sai kuma ya amsa yana cewa Abdul yama kan sallah, kuma ya ne za a yi ka kwanta a haka kama kanka sallah, in ko bayan ya mutu yama kai ne sallah, to kuma ya ne za a yi? Kaga sanda ake faɗi kawai ma ba a yi amfani da hankali ba a gano to ya ne ake magabaci yana da aƙida ta salaf, haka dai malamai suka faɗi. To bayan wannan wal mu'tazila, su da mu'tazilawa su ma dai kusan abin nan a cikin aƙidar mu'tazilawa su ma suna ƙaryata kaddara kin nan kamar yadda kaji a waɗannan kadariya suna yi. Wal murji'a, haka kuma aƙida ta murji'anci, su kuma murji'awa su ne wanda uwayen sauƙi, su da suka hito kwantirkin kawarijawa ne. Su kawarija na kafirta duk mai laihi, su kuma murji'a da suka hito sai suka ce a'a, ai duk mutumin da ya imani da Allah ɗaya ne, Ya yi imani da Qur'ani, ya yi imani da shika-shikan imanin nan dai guda shida da ya yarda da su, kuma ya yi imani da shika-shikan musulunci guda biyar. A wannan wa huwa mu'min, mu'mini ne, ba wani komin bashe shi ko ɗan giya ne, mazinaci ne, sha giya, ya dina, ya sata, ya yi komi da komi, mu'minin shi yake. Wannan lalata tashi da wannan ya faɗa muku kun ji abin da suke dalilin su, cewa in kai lahi da gangan bayan ka san lahi ne, to ka kafirta. Dan me? Wai ba lahin kalla ba, ayar da ka sani ka kafirta ta, shi wai ka kyaki da shi yasa kace ka kafirce mutane. Su ko waɗannan suna da hujjoji har cikin Alkur'ani, su ma murji'a masu cewa in dai kai ka imani da Allah nan lahira, cika cika musulunci, kai mumini ne, kana nan da muminancinka. Ko kun san hujjar su? Ku saurara. Dangin Yusuf a lokacin da suka je suka yi abin da suka yi ga dan uwansu Yusuf, da suka dawo wajen babansu, me suka ce ma babansu? Qalu ya abana inna zahabna nastabiqu wa tarakna yusufa inda mata'ina fa akala huzebu. Abba, mun tafi can muna dan tsererrekin mu, mun bar Yusuf wajen kayan mu ya tsare mana, yana nan wurin tsaron kaya, fa akala huzebu, sai ko kyalkeci ya zo ya kama shi cinye. Bayan sun kare shirya wannan ƙarya haka, sun kare tsarin wannan, sai suka ce ma tsohon, ko da yake wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqin, ko da yake ba gaskanta mu za kai, kai ba mai gaskanta mu ba ne. Mu'minin gaskantawa ko nan wace fasara da ka bashi, wa ma anta bi mu'minin lana, ko da kai ba mai gaskanta mu ne, walau kunna sadiqin, ko da mun zamanto masu gaskiya. To balantana dama ko ba shikenan ba. To sai suka ce to ai abin da ake ne da mu'mini mai gaskantawa, ai wa ma anta bi mu'minin lana, kai wa ma anta bi musaddiqin lana, ba mai gaskanta mana. Suka ce to kenan al'imani dama kuma a luggan larabci an ce me ake ce ma al'imani lugatan, sai ka ce a tasadiku, gaskantawa. Suka ce to kai ba mai gaskanta mu ba ne ba. To shi sanya su waɗannan suka gina aqida su kawai in dai ka gaskanta Allah ɗaya ne, ka gaskanta ranar lahira, ka gaskanta manzanni da mala'iku da ranar da kaddara, ka yi imani shika shika musu, ka dai gaskanta ganin gaskiya ne, anta mu'minin, kai mumini ne. Kenan tunda kai mumini ne, to duk wata ciya da zaka sharbawa ita wajen hadisi, ko ka san wani hadisi ke kawai dalilin shi, na san kun san hadisin. Wata kuyanga Mu'awiya ke da ita, Mu'awiya bin Hakam kenan, yake da wata kuyanga tana mai kiwo, sai ta bari kura ta ci mishi dabbobi. Tana zuwa tana karanta mai, ya ibe ta da mari, da ya mare ta kuma sai tausanta ya kama shi, sai gani kamata ya yantar da ita ko ya samu saukin wannan abu. Ya zo da ita wajen manzo Allah, ce ya Rasulullahi, wannan baiwa ta kaji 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 kaji, ya ce amma sau nake na yantar da ita. Sai manzo Allah ce ba to bari mu tambaya mu ji in mummuna ce ko ba haka ba. Manzo Allah ce ya baiwa Allah, aina Allah, ina ne Allah yake? Ta ce fi samai, Allah na sama. A ya ce to ni wane ne? Ta ce kai manzo Allah ne. Kuna kallo, kai wane ne? Ni wane? Ta ce kai manzo Allah ne. Sai manzo Allah ce ma wannan mai wannan baiwa, ba tikiha fa innaha mu'minatan, yantar da ita, wannan mu'mina ce, ka yantar da ita, ita wannan mu'mina ce. Suka ce to kaga rana ɗaya ɗan kaɗan cewa ta yarda wato Allah na sama, kuma ta yarda manzan Allah ɗan aikin Allah ne, kuma manzan Allah ya yi nasu ya ce mumina ce. Don haka wurinsu gaskantawa shi ne muminanci. Don haka duk yadda za ka sharbawa, duk yadda ka yi mumininka kake. Ina fatan kuna gane wannan shine a aƙidar mirji'anci da ke irja'ikin nan. To wannan sai suka zama to kwantirkin kawariji. Dama kawarija su suka fara hitawa, su kuma waɗannan malaman su suka hito da wannan aƙida ta kawo ayoyin rahama, ayoyin gafara, sai suka zama to suna kwantar tsakanin junansu. To sai suka haihuwar da aƙida iri biyu, mai zahi da mai tafshi. Ina fatan kuna gane. To sai zaman to sun kasa magidan mabiya gida biyu, akwai masu kafirtawa, akwai masu tausasawa, masu kai ka aljanna ɗan ƙaramin lokaci. Ina fatan kuna gane. To ina aqida Ahlus sunna, wannan abubuwan da suka faru shi ya sanya sai ahlul hadisi suka bayyana. Su kuma ahlul hadisi adalai kenan, masu adalci, su kuma sai suka zo tsaka kamar santa cikin waɗannan ne. Sai suka ce a ba inda ake kafirtar da mutum sai wanda Allah ce ma kafiri ne. Kuna kallo? Kuma wannan ba wato ba mutum ba ya zama mumini, a ce mutum ya zama ya laihi ne, ya zama to yana fasikanci kuma a ce kuma mumini ne. Suka ce a suna cewa fasiki ne bi masiyatihi, amma mu'minun bi imani. Haka suke cewa su ahlul hadisi. Sai suka zo tsaka. Ina fatan kuna gane. To daga nan ne ahlul hadisi wasu suka tayi zuwa gaba, ana ta tayi suka zama to su ne Ahlus sunna. To wannan ana samu har cikin ɗaiɗaikun mutane, ka samu wani in yana wa'azin nan, in ya fara zuba da kablasan, yana kafirta mutane.
Ko yanzu ma an ce wani mutum ya je wani masallaci na ta wani gari na can hanya Agadas, hanyar gaban Tanin, mina ne ke cewa ga garin nan, wani gari su kunce sake ma suna na ke ce maganin zaman kai yauwa. Wai sai yake wa'azi ran juma'a irin wannan kahili mai zo da ya hau wa'azin cewa yake ina mutumin da ya bar matar ta ibo ruwa, ta jawo mai ruwa rijiya, ya yi sallah, ya yi wane ne, ya ce wuta, ya ce kai sallah, sallar banza kawai. Suka ta kafirta mutane haka. To kuma rayuwa ta karkara ya zazzage ran nan ya wulakancin shi. To ana nan kuma sai wani shi kuma da ya karanta adabu wa suluk, kamar ka ce Riyadu Salihin ne ya wayo cikin shi, da ya zo shi kuma ya ta karanto ayoyin rahama cewa ke ina wanda ya sallah asubahi cikin jama'a kuma ya sallah isha cikin jama'a, manzo Allah na ce man sallar bardaini da kala janna, wanda ya sallaci sanyi biyu, sallah asubahi cikin jama'a, wato isha cikin jama'a, wannan aljanna zai shiga. Ya ta kawo wato kwadaitarwa, ayoyin targhib wa tarhib, ya ta kawo ɓangaren kwadaitawa. Yau ai da ya kare shi ma wata juma'a ce ya faɗi wannan, shi ko wancan wata juma'a ce wanda ta ya ce ɗana, ya ce kai Allah naka yana tausayi ƙwarar gaske, ba kamar Allah sati da ya gabata ba. Ya ce Allah wannan na sati da ya gabata ba tausayi cikin harka, amma kai Allah ka taushi gare shi. To kaga wannan ya ɗauki ɓangaren irja'anci, wancan ya ɗauki ɓangaren kawarjanci. To ba haka na ake so ba. Ga ƙa'idan Alkur'ani in ka kalla, za ka kalli Alkur'ani abin da yake cewa wato bashiran sai ce wa nadhira. Ana jan hankali a bada bishara, a bada bishara, a jawo hankalin mutane kowa ji kamar aljanna zai taya. Amma a gefe guda kuma sai a yi gargaɗi a ce to ko da yake da waɗannan ayoyi da ke cewa za a ji aljanna, amma hawa wanda ke yin kaza hawa ya halarta wannan aljanna, wanda ke yin kaza hawa ba zai shiga aljannan nan ba, wanda ke yin kaza. Ka gana an kwadaita, an yi tabashiri, an yi inzari. Da ga Alkur'ani yana tawadi bashiran wa nadhira, bashiran wa nadhira. Wani wuri sai ce ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari. Nan ana umarni ga abubuwan da suke abin sani a shari'a, waɗannan Allah ke so a yi su. To kuma nan gefe guda ana cewa kuma kaza dai Allah ba ya san shi, kaza dai Allah ba ya san shi. To haka ake wa'azin, ba zawa ake ba kawai a ɗauki wani ɓangare a zazzage a zazawa har yayi kamar ba wurin taɓawa ma. Kuma ba zawa ake a ba da sauƙi ba ƙwaran gaske, kuma har mutum ya ga kamar ya riƙa ninka shi ma aljanna kawai to da sun je. In ba mun yi maganan kawarijanci da jahamiyanci ko da wurin jahamu da na zo kyalewa na yi, na so in faɗa muku wasu fassarori guda biyu wanda suka jami hukuncin kisa, sai na huce. Goma haka ma shi wannan Jaham bin Safwan da yin hwadi, tunda ba mamaki ba tabbas gare ne ba wani watan na zo, ko ba haka ba, tana iya Allah shi ya sani. A shi jahamu kawai da tashi ciya wasu ayoyi guda biyu da Qur'ani ke ambatawa da yake cewa wattakazallahu Ibrahima khalila, wattakazallahu Ibrahima khalilan. Allah ya riki Annabi Ibrahim a matsayin ba da ɗayan, sai ce kawai wannan fasara ba haka ba take. Wattakazallahu Ibrahimu khalilan, sai mai da ismul jalala sunan Allah shine mafa'ulun bihi ba fa'ili ba nan kenan. Ibrahim shi wato shine fa'ili. To wattakazallahu Ibrahimu khalilan ke man Ibrahim ya riki Allah a matsayin badadai. Shi ko ayan wattakazallahu Ibrahima khalilan, Allah ne ya riki Ibrahim badadai, sai ce kawai ba wannan ba gaskiya ba ne. Kawai aya juya fasaran Ibrahim da ya riki Allah badadai ba Allah ya riki Ibrahim badadai ba. Aka yi ta ƙoƙarin aka ba da jimla ta ka'idan nahawun da sarfin da komai aka zo da mishi, ka ce kawai su ne su gane ba. Bayan wannan aya ta biyu yake cewa wato falamma wai abin nan falamma tajalla wa kallama Allah Musa takaliman. Allah ya ma Musa ya zanta da Musa zantawa, sai ce nan ma kamar can ba Allah ke ma Musa magana ba, Musa ne ke ma Allah zance. Wa kallama Allah Musa takalima, aya kenan fasarar ta Allah ya zanta da Musa zantawa. Shi ko sai ce wa kallama Allah Musa takaliman, Musa da ne yake zanta ma Allah zance zantawa. Kawai ga ya fasara komin dolancinka inda kana jin larabci ka fasarta abin da ya kiya. Aka yi ta ƙoƙarin a gamsar da shi da wasu ayoyin da yawa da ya bata. Aka yi ta ƙoƙarin a gamsar da shi, aka ɗauko malamai su gamsar da shi, ya ki gamsuwa. Yau ai sai da aka bayyana dargo kwana biyu aka armi aka ɗarme shi. Mutane sun ji labarin an kama shi. Sai da aka je ranar Idi, an je ranar Idi kawai malam an kare sallah, dan ka san lokacin nan sarakai su limammai ne, su ne sarakan, su ne limammai. Ya kare huɗu ba, ya kare sallar Idi, ya ja huɗu ba, maimakon a jawo rago ya ce a kamo mishi, a kamo mishi jahamu. Aka kamo jahamu gaban kowa hilin Idi, ya kada shi, yanke shi.
Ya ce kowa je ya laye, Allah karɓi laye ku, na yi laye da jahamu. Kuna kallo kenan. Yannan kuma kawo ragon ya yanke wannan dan yayi dan nan gaba wani shege ma ya ji shi ma ya irin haka nan. Kuma ai kaga wannan abu ne da za a yada shi kowa ma ya shi. To shi ne da nake ce muku, inda yanzu ne sai a ce ya yanke shi, ya shiga haƙƙin shi saboda ya huda albarkacin bakin shi, ko ba haka bane? Ai ka san yanzu shaidancin kullun gindi ya samu ya da kima. Shi yasa Salman Rushdie wa'in da ya ci zarafin sahabbai, ya wulaƙanta sahabbai, kaga da aka nemi a kashe shi, aka yi ta nema a kashe shi har waɗansu sun sa kuɗi irin ƙasar Iran da makamantan shi. Amma ai Isra'ila ta fara kai shi, ta shi da shi wurin ta, aka ba shi kariya, Ingila ta ba shi kariya cewa dan ya huɗu albarkacin bakin shi, dan me za a kashe shi? Ina fatan kuna ganiya. To yau wannan albarkacin bakin ko ma ko wace ka tobara kai, akwai kariya da za a ba kariya kan wannan. To muna fatan Allah kiyaye. To mu yi da abin guda, wato shine Rawafid, Rawafidawa. Su wane Rawafidawa? Yan Shi'a kenan. Yan Shi'a iri-iri ne, akwai Zaidiya, akwai Rafida, su ne yan ciya waɗannan. Rafidawa su ne masu zagin Abubakar da Umar da 'ya'yansu Hafsa da Aisha. Kullum sunansu maimakon radiyallahu anha ko anhuma, sunansu ne musu albarka suke yi. An samu su wannan suna saboda sun kakkaɓe cewa ba su yarda ba a ce Abubakar khalifa ne na musulmi, ba su yarda da wannan, ba su yarda ba a ce Umar khalifa ne na musulmi. Kuma ma suna ganin zalimai ne, kwatan mulkin suka yi, ga mai haƙƙin nan Ali ne suka hana ma. Shi yasa ake ce musu Rafidawa. To cikin yan Shi'a waɗannan su ne suka yi kowa, ko da yake akwai gulla cikin Shi'a wanda suka mai da Ali tun yana da rai suka ce mashi Allah ne, ya tattara su ma bai tsaya wata wata ba, yasa aka sa cikin ɗaki ban kaɗa musu wuta aka toye su. Ha Abdullahi bin Mas'ud bin Abbas na cewa da ya san Ali wannan hukuncin zai mushi, da yana nan da ya hana a musu. Ya ce musu ai ba mai hukunci da huta irin wannan sai Allah, sai ubangijin huta. Ina fatan kuna gane. To ne da akwai gulla cikin Shi'a da yawa. To waɗannan Rafidawa yanzu ma akwai su kacce kacce cikin duniya, bal yanzu ma waɗannan sun yi ƙarfi a duniyan nan, suna nan ma suna son su samu mulki, wato su mallaki ma duniyan musulmi baki ɗaya. Don haka yanzu a Shi'a a ƙasashen Larabawa in ka ɗauka, kaga ƙasar Iraki da ta hannun ahli sunna take, Saddam ahli sunna ne, sunna irin ta Gabas ta Tsakiya. Ina fatan kuna gane. Dan sunna a Gabas ta Tsakiya, in dai kai ba dan Shi'a bane, to ko dan dariƙa ne kai sunna ne. Ina fatan kuna gane. To kuma yanzu kaga Syria, in ba da yanzu aka kabe shi wannan ba Hafiz Assad, ita ma Syria sun mai da hannun Shi'a. Sannan ga ainihin Lebanon, ita ma Shi'an ne. Haka dai suke so. Kuma ga Yaman ma yanzu Shi'a ce. A ɓangaren mulki nake son ku gano. To haka nan Iran take ta ƙoƙarin yanzu ta mai da ƙasashen waɗannan na Gabas ta Tsakiya ta koma ƙarshen Shi'a, kuma tana nan tana ta aiki nan cikin ƙasashen musulmai da dama, har ma a nan Nijar. Dan tsoho Tanja, Allah ji kanshi, dattijan nan ya kyauta, dan da sun so su yi, kaga nan har jami'a sukan so suna suka so daga a nan Nijar. Ina fatan kuna gane da abubuwa da dama suka so daga, amma da aka ma tsoho Tanja nune kansu kawai sai ya kulle ya hana musu wannan dama. To amma ina jin tsoron nan gaba, tunda yanzu ma akwai huɗu diplomasiya tsakanin Nijar da su ƙwarai. To amma dai muna fatan za a ma magabatan nan nune kasu ya daga musu hanya wajen harka addini. Dan suka daga musu harka addini suka watsu kamar yadda 'yan Ahmadiyya nan suka watsu, su ma banna da shi. Ko da yake yanzu ma ai yanzu in ka tayi nan caduwa ma ba akwai yan Shi'a ba, kaya guda ga sunan. Kana shiga Maraɗin nan yanzu, ka shiga Maraɗi ka ga wani ɗan masallaci na nan, nan ma masallacin su ne har da makaranta. Haka dai Shi'an tana ta bunƙasa ƙwarar gaske ita ma kaɗan kaɗan. Ana nan wannan ciya ta biyu ga ta nan tabarkin wannan 'yan faida, 'yan Inyasiya, su ma ga sunan suna ta malaya su. Abin ma yanzu abin nasu ma har ma nake mamaki ma yadda ke ta ko dan sun gama samari da 'yan mata wuri ɗaya ana dan cashewa, shi ya sanya suke ta samun. Yanzu dai su ma suna nan suna ta bunƙasa cikin karkara, musamman ma wannan yankin nan gehen bakin bodan nan. Gaskiya abin ƙwarai ne, Allah dai shirya. To waɗannan abubuwa dai sanin su dai yana da muhimmanci, komin yadda dai ka san abin kaɗan, in dai an muka nuna cewa ba bisa kan hanya suke ba, abin da suke kan shi ba manzo Allah yake kan shi ba, to kai ma yanzu an muka manune, ko da Allah ya hada ka zama tare da su, ko a nan gida ko ka hita waje, ko ma da ina ka je dai, yan Shi'a ba mutane bane. Ina fatan kuna gane, ba mutane ne za su ja hankalinka ba ka tahi kana da aqidan ka ta kirki wanda ake maka fatan ka tahi ka haɗe da manzo Allah wuri ɗaya, su janye ka daga bin tabarkin sahabbai kuma ka kare lalacewa tun daga nan duniya. Dan haka ina ganin muna iya dakatawa daidai nan. Wa gairihim min ahli bid'ah mimman salaku masalakan, da wannan sun su cikin yan bid'a wanda suka hau hanya irin tasu. Muna fatan Allah ya tsare mu, ya ba mu damar rayuwa bisa wannan tafarki na sunna, wannan hanya ta magabata. Allah ya ba mu ikon kiyayewa da tsare ta da gamsuwa da abin da ke cikin ta, kuma inda muke da kurakurai da Allah ya gwada mana kurakuran don mu gyara.
Dan amma hakikanin gaskiya, ko kafiran duniya sun shaida Ahlus Sunna wal Jama'a suke kan addini na gaskiya. Muna roƙon Allah ya tabbatar da muka haka. Ina ganin mu dakata haka nan kin dai. Da farko dai na baku hamzari cewa na so a karatun ya zama سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.